Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu kallonmu da sauraronmu kai tsaye, da waɗanda za su kalle mu kuma su saurare mu ta kafofin yada bayanai na zamani, kuna kallonmu da sauraronmu ne daga masallacin Markazu Salafiya, number 46 Maja Road, Tudun Wada, Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. A yanzu da muke magana kusan ƙarfe 9 ne na safiyar ranar Asabar, wadda ta daidai da 18 ga watan Rajab, hijira na da shekara 1430, wadda ta daidai da 11 ga watan Julai shekara ta 2009. 'Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, bayan godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da neman Allah ya daɗin tsira da aminci ga fiyayyen halitta Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sannan kuma za mu miƙa ainihin wato yabawa da kuma godiya ga masu wannan masallaci na Markazu Salafiya saboda irin kyakkyawan shiri da tsari da suka yi domin tarbar baƙi da kuma gabatar da wannan muhabara. Muna gode musu, muna roƙon Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Sannan muna ainihin maraba da baƙinmu na kusa da na nesa, waɗanda suke wasu anguwanni a nan garin Zaria ko kuma waɗanda suka zo daga wasu garuruka. Mune muku fatan alkhairi. Muna fatan kamar yadda Allah ya iso da ku Zaria lafiya, Allah ya koma da ku ƙasashenku da garurukanku lafiya. Kuma Allah ya bar wannan zumunci tsakaninmu da ku, kamar yadda kuma wata ran muke fatar ku gayyace mu domin sauraron wata lacca wadda za ku gabatar mana a garurukanku. Idan haka ta faru, Allah ya ba mu ikon amsawa. Mune muku fatan alheri, muna cewa Allah ya saka muku da alkhairi. ‘Yan uwa musulmi masu sauraronmu, yau kusan kwana 7 kenan ko fiye da kwana 7, cibiyar yada ilimi ta Darul Hadisi Salafiya da ke nan Zaria a Najeriya. Mecece cibiyar yada ilimi ta Darul Hadisi Salafiya? Makaranta ce wadda ya kusan shekaru 20 da kafata. Manufarta shine karantar da Alkur'ani da hadisi a bisa fahimta ta malaman farko, mutanen kirki, wato Annabi da sahabbai da waɗanda suka zo bayansu da kyautatawa. Na yi wannan bayanin ne saboda abin mamaki, ba wai 'yan boko ba waɗanda ba sa jin Larabci, har masu jin Larabci ba su san me ake nufi da Darul Hadisi ba, sai su ɗauka wai ƙungiya ce. Ma'anar daru a kalmar Turanci ita ce institute, wato cibiya ce ta yada ilimi, makaranta ce a faɗa da Hausa gwari-gwari, makaranta ce ba ƙungiya ba ce. Ita wannan makaranta ita ce da gayyatar wannan lacca.
Kuma mu ɗinnan dukkaninmu ɗaliban wannan makaranta ne. A ƙarƙashin wannan makaranta muke koyan karatu, a ƙarƙashinta kuma muke koyar da gwargwadon abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu muke isarwa da jama'a. Ita wannan makaranta ta yaɗa sanarwa a takaddu da kuma ta kafofin yaɗa bayanai na zamani, rediyoyi, talbijin da kuma wayoyin tangaraho na GSM. Ana sanar da cewa akwai wannan wa'azi wanda za a yi shi a yau. Taken wa'azin kuma shine "Wa ya kashe Malam Ja'afar?" Mai gabatar da wa'azin shine Abu Abdulrahman Muhammad Awal Adam Albani Zaria. Ni kenan da ke gabatarwa din a yanzu, insha Allahu ta'ala. To, abin da ya ba mu mamaki, bayyana wannan lacca, sai mutane suka kasu kashi biyu, tsakanin matsorata da masu jin tsoro. Matsorata su ne masoyanmu waɗanda suke ganin cewa gabatar da wannan lacca akwai haɗari ga rayuwarmu da dukiyarmu, domin akwai yiwuwar a kashe mu kafin mu yi wannan laccar, kamar yadda akwai yiwuwar a kashe mu bayan mun yi wannan lacca, domin ita laccar za ta yi hasashe ne game da tona asirin waɗanda suka kashe wannan hamshakin malami, Malam Ja'afar Mahmud Adam. Kenan sai su masoya waɗanda muka kira su da matsorata sai suka ainihin jiye mana tsoron kar wani abu ya same mu kafin ko bayan wannan lacca. Za mu ba da ansa a cikin wannan lacca, insha Allahu ta'ala. To, bayan matsorata sai kuma masu tsoron asirinsu zai tono. Su kuma su ne waɗanda suka kashe Malam Ja'afar, da waɗanda ke da hannu a kan kisan Malam Ja'afar, da waɗanda suka san waɗanda suka kashe Malam Ja'afar. Su kuma sai suka firgita. Firgicin da suka yi shine an fasan halin Albani, ko kai tsaye ko a fakaice, kafin ya tashi laccan nan sai ya tona asirin waɗanda suka kashe Malam Ja'afar. To kenan akwai haɗari. To sannan matsalar ita ce, Albanin nan da ɗan wata ƙungiya ne, sai a yi marmaza a sanar da ƙungiyar nan ta tsai da shi, kamar yadda aka yi wa wani hamshakin malamin tafsiri a garin Yola, shine Malam Abdulrazak Haifan, da aka san cewa yana asirin ainihin wato yana tona asirin wasu hamshakan kafirai da wasu azzalumai a nan ƙasar Adamawa. Sai aka yi marmaza aka sa ƙungiyar da yake ƙarƙashinta sai ta tsaye da shi, sai aka hana shi yin tafsirin. To sai aka ce da Albani ɗan wata ƙungiya ne, da sai a yi marmaza a yi wannan ƙungiyar ainihin wato magana akan ta tsai da shi. Da Albani ma'aikacin gwamnati ne, sai a yi marmaza gwamnatin da yake wa aiki a yi marmaza a yi mishi barazana da za a tsaye da albashin shi. To nan ma ya zama ba haka ba. Aka kada, aka raya, aka shiga, aka fita, sai aka ga cewa akwai wasu mutane da Albani ke da dangantakar kusanci da su, ko dai ta abokantaka ko ta surkuntaka. To a fakaice, bari a yi waɗannan mutane hikima da Allah su nuna mishi wannan lacca ba ta da wani amfani, a tara mishi ƙasa, a ce ci gaba da karantar da mutane abubuwan nan masu muhimmanci, domin wannan hali da Malam Ja'far ya shiga ai daraja ce, ai ɗaukaka ce. Don menene ma za a matsa cewa sai an gano waɗanda suka kashe shi? Shin Malam Ja'far da ya san cewa akwai waɗanda za su yi mishi irin wannan kisa, in yana da halin ya biya su ma, ai da sai ya biya su. Don haka menene ma abin damuwa? Don haka a gaya wa malam kada ya ainihin damu da wannan matsala. Wannan an samu daga ciki akwai 'yan siyasa, akwai 'yan kwangila, akwai 'yan kasuwa da makamantansu. To amma za mu ba su ansa su ma akan rashin ganin muhimmancin gabatar da wannan laccar da kuma me suke jin tsoro. Suna jin tsoron a ce wane ne ya kashe Malam Jafar, ko su wane suka kashe Malam Jafar, ko su wane suka ɗauki nauyin kisan Malam Jafar, ko su wane da su wane ne a beban tuhuma. Shin sun tsorata ne? Idan Ba su da hannu a kisan Malam Ja'afar. Don Allah, menene ya kai su ga jin tsoron wannan lacca? Menene ya kai a haɗa da wasu manya-manyan mutane a ce don Allah ana roƙon mai darajawa ne, mai girmawa ne, yana da wata fatawa mai muhimmanci da zai wa Albani? Me ya kai? Me ya kai a roƙi cewa an Albanin na ya ce ba za a zauna da shi ba, a ce to don Allah ya taimaka da ya zauna da wani? Me yasa ake jin tsoro? To don haka da ku matsorata masoya, da ku makirai makasa Ja'afar, duk za mu ba ku ansa insha Allahu ta'ala. Ga tsarin laccar. Tsarin laccar kamar yadda ka ji gata mun fara ta yanzu kwatankwacin ƙarfe 9 na safe. Muna fatar za mu mata kasusuwa guda biyu, kowane kaset zai ainihin wato ɗauki awa 1.5 insha Allahu ta'ala. Waɗannan kasusuwa mun sanya musu taken Ja'afar, sannan kuma rubutun sunayensu baki ɗaya zai bayyana da jan biro ne wanda zai wakilci jinin Malam Ja'afar da aka zubar. Don haka ita kanta laccar da jan biro na bi na rubuce ta gaba ɗayanta, domin wannan jan biron ya wakilci jinin Ja'afar Mahmud Adam wanda ainihin aka zubar. Don haka duk inda za a ainihin buga wannan kaset ko CD, to lallai da jan biro zai bayyana. Wannan shine tsarin da muka amince da shi. Sannan haƙƙin mallakar waɗannan kasusuwa da sidina da wannan laccar baki ɗayanta mallakar cibiyar ilimi ce ta Darul Hadisi Salafiya da ke nan Zaria a Najeriya. Ita laccar na kasafta ta tsari biyu ne. Tsarin farko na kira ta muƙaddima ko kuma shimfiɗa. A ƙarƙashin wannan muƙaddima ko shimfiɗa zan yi magana dangane da abu guda kamar haka: kisan kai. A ƙarƙashin kisan kan kuma zan yi magana dangane da abubuwa kamar guda shida. Abu na farko, tarihin kisan kai a cikin 'ya'yan Adam da kuma matsayin kisan kan. Yaushe 'yan Adam suka fara kisan kai? Na biyu, matsayin kisan mumini a wurin Allah da manzan shi. Ina hukuncin wanda ya kashe ran mumini a wurin Allah? Ina wannan hukunci a wurin manzan shi sallallahu alaihi wasallam? Na uku, matsayin masu sha'awar kisan muminai. Na huɗu, kisan muminai ba ɗabi'a ce ta muminai ba, ɗabi'ar kafirai ce masu faɗa da Allah da addinin Allah. Na huɗu, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba zai ceci wanda di ya kashe mumini ba, fau fau fau. Na biyar, fatawar malamai game da hukuncin matsayin wanda ya kashe mumini. A ƙarƙashin wannan, har wa yau zan yi magana dangane da kisan annabawa da malamai. A ƙarƙashin wannan abin da zan yi magana na kisan annabawa da malamai, ga abubuwan da za su biyo baya. Tarihin kisan annabawa da malamai: yaushe aka fara kashe annabawa da malamai a duniyan nan? Wannan za ta farfasu ta yi 'ya'ya zuwa ga ƙyanƙyasa kaɗan daga cikin tarihin yunƙurin kashe Annabi Ibrahim da aka taɓa yi, da yunƙurin kashe Annabi Musa, da yunƙurin kashe Annabi Haruna, da kuma yunƙurin kashe Annabi Isa, da kuma yunƙurin kashe fiyayyen halitta da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Har wa yau, insha Allahu ta'ala, zan yi magana dangane da cewa Yahudawa su suka shahara da kisan annabawa da malamai. To a nan zan yi magana dangane da matsayin da ainihi da kuma munin kisan annabawa da malamai yake haifarwa. Insha Allahu ta'ala zan yi magana akan waɗannan abubuwan. To sa'an nan yawan kisan annabawa da malamai kada ya tsoratar da masu wa'azi. Me Allah ya ce akan haka? Me manzon shi ya ce? Su kansu malaman menene suka faɗi? Za mu yi magana akan haka insha Allahu ta'ala.
Sannan sai asalin laccar. Waɗannan duk abubuwan da ka ji zan gabatar, ya kai ɗan uwana mai kallo da saurare, a matsayin shimfiɗa suke. Asalin laccar za mu magana ne dangane da kisan ashekul Imam al'allamatul qari al-mufassirun nihrir Ja'far Mahmud Adam. Za mu yi magana akan ainihin kisan wannan hamshakin malami. Sannan za mu ɗan yi tsokaci kaɗan, wai wannan malami wane ne shi, mecece gudunmawar shi, waɗanne darajoji da karamomi Allah ya bayyana a rayuwar shi da bayan rasuwar shi. Na biyar, wato daga cikin abubuwan da za mu tattauna, me yasa yake da muhimmanci a matsa da binciken gano waɗanda suka kashe Malam Ja'far da waɗanda suka ɗauki nauyin kashe Malam Ja'far, kuma dan menene wai ba za a yi shiru ba tun da ta faru ta ƙare, an yi wa mai zani ɗaya sata? To za mu ainihin tattauna akan ainihin wato waɗannan matsaloli insha Allah. Sannan matsaloli guda uku na ƙarshe da suka rage mana su ne: wa ya kashe Malam Ja'afar? Matsala ta kusa da ta ƙarshe ita ce, wane ne Ado Muhammad wanda aka ce an kama shi da hannu game da kisan Malam Ja'afar makon da ya wuce a Kano? Shin wannan maganar gidan rediyon Kano da tashoshin yada labarai irin su BBC da makamantansu gaskiya suka faɗa ko ƙarya suka yi ko kuwa maguɗi ne suka yi? Matsala ta ƙarshe ita ce, gidan rediyon Kano shin yana aiki ne irin aikin 'yan jaridu ko kuwa yana aiki ne ga ainihin wato gwamnatocin siyasa waɗanda suke da wata manufa ta kawo hargitsi a cikin ainihin al'ummar musulmi da kuma wawantar da al'ummar ƙasa? Za mu yi magana akan haka insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa musulmi, waɗannan su ne matsalolin da za mu ainihin tattauna a wurin wannan lacca tamu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya datar da mu. Muna roƙon Allah, Allah ya gafartawa Malam Ja'far Mahmud Adam. Allah Maɗaukakin Sarki ya wulaƙanta waɗanda suka kashe Malam Ja'far Mahmud Adam. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, duk wani wanda ke ƙoƙarin karkatar da matsalar, ɗan siyasa ne shi ko sarkin gargajiya, ɗan sanda ne shi mai uniform ko kwa ɗan sanda ne munafiki, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya wulaƙanta su, Allah ya karya su. Duk wanda ke ƙoƙarin asirin waɗanda suka kashe Malam Ja'afar ya tono, yake ƙoƙarin ya bayyana, ya fito da abin, ko da ba za a adalci a nan duniya ba, shi kuma Allah ya tsare shi, Allah ya kiyaye shi daga makircin 'yan sanda na farin kaya ko na bakin kaya. Allah kuma ya kare shi daga makirci na miyagun sarakunan gargajiya da azzaluman 'yan siyasa. 'Yan uwa musulmi, kisan kai abu ne wanda yake faufau, bai shahara ga ainihin Annabi Adamu ba, kuma Annabi Adamu bai san wannan ainihin ɗabi'ar ba. Sai dai wannan muguwar ɗabi'a ta faru a cikin zurriyar shi ta farko sakamakon alkawarin da Iblis ya yi. Dama ya ce ba zai ainihin basu su zauna lafiya ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, watlu alaihim naba abnai adama bil haqq idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala La'aqtulannak. Qala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah yake cewa annabin shi sallallahu alaihi wasallama, ka faɗa wa al'umma labarin wasu 'ya'ya guda biyu na Adam. Wannan labari gaskiya ne. A yayin da suka gabatar da sadaka ga Allah, Allah ya karɓi sadakar ɗaya daga cikinsu, ya ƙi karɓan ta ɗayar. Shi wanda ba a karɓi tashi ba sai ya fushi, ya ce wa wanda aka karɓi tashi sadakar, "Sai na kashe ka." Sai shi wanda ainihin wato aka yi gargaɗi da za a kashe ya ce, "Inna ma ya taqabbalu Allahu minal muttaqina." Ai kadai Allah yana karɓar sadakan masu tsoron Allah ne. La in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulak. Idan ka shimfiɗa hannunka domin ka kashe ni, ni ba zan mai da hannu domin in kashe ka ba. Inni akhafu Allah rabbal alamin. Ina jin tsoron Allah ubangijin halittu. Inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismik fatakuna min ashabin nar. Ba zan taɓa yadda in ɗauki zunubinka ba, sai dai kai ka ɗauki zunubina da naka gaba ɗaya don ka zan daga cikin 'yan wuta. Wa zalika jaza'u zalimin. Wannan shine sakamakon azzalumai waɗanda suke kisan kai. Duk da wannan wa'azi da ɗan uwan shi ya mishi bai ji ba. Fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi. Sai ran shi ya riya mishi, ya biya mishi lallai sai ya kashe ɗan uwan nashi. Faqatalahu, sai ko ya kashe shi. Fa asbaha min al-khasirin. Sai waye gari daga cikin mutanen banza da suka yi asara. Ya lalace, ya yi nadama, ya rasa yaya ma ake binne mutum in ya rasu, don ba a taɓa kisan kai ba. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. Sai Allah ya turo hankaka domin ya ainihin wato nuna mishi yadda zai rufe ɗan uwan shi. Hankakan ya zo ya tsuguna kusa da shi yana tonon ƙasa. Kala, sai shi wanda ya kisan kan ya ce, "Ya wailata, kai cona, Allah wadaraina, tir da ni, a ajastu an akuna mithla hadha al-ghurab, yanzu na kasa yin tunani in zama irin wannan hankaka, fa uwariya sau'ata akhi, yadda zan rufe gawar dan uwana. Fa asbaha minan nadimina. Sai waye gari daga cikin waɗanda suka yi nadamar wannan ainihin mugun aiki. Jama'a, waɗannan ayoyi na Alƙur'ani sun ɗauko mana kacokam tarihin ainihin kisan kai a cikin zurriyar Adamu da 'ya'yan shi. Ba a taɓa yin kisan kai ba kafin wannan lokacin. Ƙur'ani shine littafi mafi gaskiya wajen tarihi. Wannan ainihin ayoyi ko waɗannan ayoyi sun zayyana mana tarihin yadda kisan kai ya fara faruwa, da kuma wanda aka fara kashewa, da kuma wanda ya fara kisan kan. Manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi ko sai ya faɗa mana hadisi wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi daga malamin shi Qabisa. Imam al-Bukhari ya ce, haddathana Qabisa, haddathana Sufyan, عن الأعمش، عن عبد الله بن مرة، عن مسروق، عن عبد الله رضي الله عنه، عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال. Sahabi Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya ƙara mishi yarda, ya ce daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Annabi ya ce, la tuqtal nafsun, babu wani rai da za a kashe, illa kana ala ibn Adam al-awwal kiflun minha, sai ya zama ɗan Adam ɗin can na farko da ya fara kisan kai sai ya samu yankin zunubi na wannan ainihin kisan kai da za a yi har zuwa tashin alkiyama. Wannan hadisi ya fito ƙarara ya fassara mana ayar da cewa wannan ɗa na Adamu shine ya fara yin kisan kai, wanda Alkur'ani ya zayyana mana yadda tarihin kisan kan ya faru. Don haka jama'a, ba zama muka yi tafsirin Alkur'ani a nan ba. Abin da kawai muke wannan shimfiɗa ce muke ta mu kai zuwa ga makasudin da ya tara mu a nan. Waɗannan ayoyin idan kuka fahimce su da kyau da wannan hadisin, sun bayyana mana tarihin yadda kisan kai ya fara faruwa a cikin ainihin ɗan Adam.
Wato ɗan adam ɗin da zuciyar shi ta hukunta sai ya yi kisan kai, ya riga ya yanke shawarar sai ya yi kisan kai, baya jin wa'azi. In ba haka ba, kasusuwa 60 da wani abu na Sheikh Ja'afar Mahmud Adam, waɗanda Malam Ja'afar Mahmud Adam yake ta ishara, yake ta wa'azi game da haɗari da kuma hukuncin kisan kan muminai, da kuma haɗari da kuma hukuncin kisa da ake wa annabawa da malamai, da kuma ishara zuwa ga shi kanshi, ana ishara za a kashe shi. Wannan magana ya faɗe ta a Bauchi kwana 2 kafin a kashe shi. Amma tare da haka, waɗanda suka nufin za su kashe Malam Jafar, duk ayoyin nan ba su saurare su ba. Saboda mai kaji yanzu yanzu da dumi-dumi a nan cikin Alkur'ani ne, cikin Suratul Ma'ida, Allah yake ba mu labarin 'ya'yan Annabi Adamu ne guda biyu. Me ya haɗa su? Hassada ce. Aiki wannan yayi, ya gabatar da ga Allah, Allah ya ƙi karɓe. Wannan ya aiki, Allah ya karɓa. To me laifin wanda Allah ya karɓa akan wanda Allah bai karɓa ba? Ba shi da laifi, amma kawai sai ya ce sai ya kashe shi. Duk wata kissa da malaman kissa ke kawowa na cewa ai tsakanin haɗa aure ne da sauransu, wannan magana ƙarya ce. Ƙur'ani ya nuna mana sadaka ce, wannan ya gabatar Allah ya karɓa, wannan ya gabatar Allah ya ƙi karɓe. Faƙala la'aqtulannaka, sai ce sai na kashe ka. Shine kawai dalili. Da ya ce sai ya kashe shi, wa'azi ya zauna ya nemi shi, amma duk da haka ya ji wa'azin? Bai ji wa'azin ba. Kar ku taɓa ɗaukar cewa duk wata kalma da za ka faɗa wa mutumin da zuciyar shi ta riga ta riya sai ya yi kisan kai zai fasa. Babu abin da zai fasa, domin nan ga Alƙur'ani ya nuna mana, sannan a aikace gashi nan ka gani. Idan kana koyon tafsirin Alƙur'ani ne nan kana jin labarin manufofi da kalmomin masu kisan kai, to a aikace ka gani. Malam Ja'afar Mahmud Adam ba abin da bai faɗa wa mutanen da suka yi nufin kashe shi ba, amma ba su haƙura ba sai da suka kashe shi, sannan hankalinsu ya kwanta. Sai dai abin tambaya, ko sun waye gari sun zama masu nadama kamar wanda wancan ɗan Annabi Adamu na farko ya zama? To wannan lacca za ta fassara mana haka a yau insha Allahu ta'ala. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Idan muka dubi matsayin da Allah maɗaukakin sarki ya ajiye game da wanda ya kashe mumini kuwa, to sai mu ga cewa matsayi ne wanda yake mai nauyi ƙwarai da gaske. Domin a nan cikin Suratun Nisa a aya ta 92 Allah ya ce, wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, wanda duk ya kashe mumini da gangan, fajaza'uhu jahannam, sakamakon shi wutar jahannama, khalidan fiha, zai zauna a cikin ta zama na dindindin, wa ghadiba Allahu alaihi, sannan Allah ya yi fushi da shi, wa la'anahu, Allah ya tsine mishi albarka, wa adda lahu azaban azima, Allah ya mishi tattalin azaba mai girma. Wannan shine matsayin da Allah ya ɗauka game da wanda ya kar mumini da gangan. Matsayin farko shine ya zaunar da shi a cikin wutar jahannama zama na dindindin. Matsayi na biyu, Allah ya yi fushi da shi, ba Allah ba shi, ba shi ba Allah. Matsayi na uku, Allah ya tsine mishi albarka, ya nesanta shi daga rahamar shi, ya kusantar da shi zuwa ga azabar shi. Sannan matsayi na biyar, Allah ya mishi tattalin azaba mai matuƙar girma ƙwarai da gaske. Ba don komai ba, girman azabar da Allah Maɗaukakin sarki zai tattala ko ya tattala ga waɗanda suke kisan muminai ba ta gaza girman azabar wanda ya kafirci ba. Domin za ka ji wurare da dama Allah Maɗaukakin sarki na haɗa hukuncinsu tafi tare ne, da hukuncin wanda ya kafirce wa ayoyin Allah, da hukuncin wanda ya kashe annabi ko kuma annabi ya kashe shi, ko wanda ya kashe ainihin malami. Za ka ji nassoshi na Alƙur'ani da sunna suna daidaita su, suna tafiya kunnen doki. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Idan muka dawo cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai mu ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya saka kisan kai daga cikin manya-manyan zunubai. Al-Imam al-Bukhari ya ce, حدثني محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن فراس عن الشعبي عن عبد الله بن عمرو عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: الكبائر الإشراك بالله وعقوق الوالدين، أو قال اليمين الغموس. شك شعبة. وقال معاذ: حدثنا شعبة قال: الكبائر الإشراك بالله واليمين الغموس وعقوق الوالدين، أو قال وقتل النفس. A cikin wannan hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana lissafa wasu daga cikin manya-manyan zunubai. Ya ce akwai shirka, akwai saba ma iyaye, haka kuma rantsuwa ta ƙarya domin danna wani haƙƙi. Sannan a cikin ainihin wato wata riwaya ya haɗa da cewa har da kisan kai. Lallai wannan ainihin hadisi ya tabbatar mana da cewa dukkan mutumin da aka tabbatar da cewa musulmi ne, to jinin shi ainihin bai halatta ba, sai in shari'ar musulunci ce ta hukunta cewa ya cancanta a zubar da jinin shi, ko dan ya kafirta, ko dan ya taɓa aure ya yi zina, ko kuma dan ainihin wato ya yi ridda daga ainihin wato addinin musulunci, ya rabu da ainihin jama'ar musulmi. Har wa yau wani hadisi ya sake bayyana muni na zubar da ainihin jinin mumini, wanda al-Imam al-Bukhari yake cewa: حدثنا علي قال حدثنا إسحاق بن سعيد بن عمرو بن سعيد بن العاص عن أبيه عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يزال المؤمن في فسحة من دينه ما لم يصب دما حراما. Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yarda shi da mahaifin shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mumini ba zai ainihin gushe ba, yana nan a cikin farfajiyar addinin musulunci da yake yi, matuƙar bai zubar da ainihin jini na haramun ba. Ma'ana, daga lokacin da ya zubar da jini na haramun, to ya fita daga cikin ainihin farfajiya ta ainihin wato addinin shi, ya fada wata farfajiyar daban. Allah ya tsare. Akwai waɗanda, kamar yadda ne muku ishara a baya, kullum sha'awarsu shine su zubar da ainihin jinin mumini. Don haka ire-iren waɗannan mutanen suka yi ta yunkurin kashe annabawa da malamai. Duk abin da ya faru, yunkurin farko shine: "Zaruni aqtul Musa wal yada'a rabbahu", ku bar ni in kashe Musa. Qalu harriquhu, ku ƙona shi, wansuru alihatakum, ku taimaki allolinku. Duk waɗannan yunkuri ne wanda yake bayyana sha'awar zuciya ta ainihin shan jinin mumini. Menene manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce? Al-Imam al-Bukhari ya kulla babi na musamman, ya ce: babu man talaba dama mri'in bi ghairi haqqin, babin da ke bayani akan wanda ya nemi zubar da jinin ainihin wato mumini ba tare da haƙƙi ba. Al-Imam al-Bukhari ya ce: حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن عبد الله بن أبي حسين حدثنا نافع بن جبير عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: أبغض الناس إلى الله ثلاثة: ملحد في الحرم، ومتبع ومبتغ في الإسلام سنة الجاهلية، ومطلب دم امرئ بغير حق ليهريق دمه. Wannan hadisi, Abdullahi dan Abbas, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce mutane guda uku su ne Allah maɗaukakin sarki ya fi fushi da su fiye da duk waɗanda yake fushi da su. Na farkon su shine mulhidun fil haram, wanda yake barna a cikin haramin Allah a ƙasar Makka ko ƙasar Madina. Barnan nan ta kisan kai ce, barnan nan ta shirka ce, barnan nan ta zina ce, barnan nan ta kawo shaye-shaye ce. Duk wani abu da zai zama karkata da barna da ta'adi a cikin haramin Allah, to me yin wannan abu yana ɗayan mutane guda uku da Allah ya fi fushi da su fiye da kowa. Sannan wa mubtaghin fil Islami sunnatal jahiliya, da wanda yake kwaɗayi da sha'awar ya kawo wata al'ada ta maguzanci a cikin addinin musulunci. Abin da yake sha'awa, Ya haddasar da wata al'ada ta maguzanci a cikin addinin Musulunci. Tsafi ce, bautar kabari ce, ya shafi rayuwar yau da gobe ne. Abin sha'awar shi dai shine ya kawo wata al'adar maguzanci ta zo ta ƙarfi a cikin Musulunci. Wannan mutum yana ɗaya daga cikin mutanen da Allah ke fushi da su. Sannan wa muttalibu dami mri'in bi ghairi haqqin, da mai neman jinin wani musulmi ba tare da haƙƙi ba, li huriqa damahu, don ya zubar da jinin shi. Wannan shine mutum na uku wanda sha'awar shi, kwaɗayin shi, ƙwalamar shi ita ce yaya zai yi ya ga cewa ya zubar da ainihin wato jinin wani ainihin wato musulmi haka siddan. Jama'a, waɗannan nassoshi su suke ainihin nuna mana haɗarin da a yau wasu 'yan siyasa suka shiga ciki, da sarakunan gargajiya, da 'yan ƙungiyoyi, da 'yan ɗariƙu da makamantansu, na duk wanda ya saba musu a zubar da jinin shi. Wannan sunna ce ta su ainihin Fir'auna, kamar yadda muka ji ayoyin da muka gabatar suka fara ishara a kai. To sai dai kuma abin mamaki, ita wannan siffa ta kisan ran muminai da kuma sha'awar kisan kai ɗabi'a ce wadda ba ɗabi'ar mutanen kirki ba, ɗabi'ar Yahudawa ce, mutanen banza. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsarkake muminai daga wannan mugunyar ɗabi'a. Allah ya ce: "Wallazina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhara wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq wala yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama." Allah ya ce mutanen kirki su ne waɗanda ba sa haɗa Allah da wani ubangijin, sannan ba sa kisan kan da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta a kashe sai inda gaskiya. Ina ne alama kisan kai da gaskiya? Shine a gabatar da wani a jama'a, a ce wane ya yi kaza jama'a, a idan jama'a a ce za a kashe shi. Idan Ja'far Mahmud Adam laifi ne ya yi a hukumance, me yasa ba a gabatar da shi duk duniya da 'yan jaridun duniya a zo a kashe shi ba? Me yasa aka bi dare? Me yasa aka bi asuba? Me yasa aka faki ido? Wannan na daga cikin alamar kisan kai bi ghairi haqqin. Wannan na daga cikin dalilin da ke tabbatar da qatlun nafsin lati harrama Allahu illa bil haqq. Kadai hanyar da zaka gane kenan, duk wani wanda ka ji an ce a yi kwantan ɓauna a kashe shi lokaci kaza, a fakaici lokaci kaza, to yana nuna wannan kisan kan da za a yi bi ghairi haqqin ne. Idan bi haqq ne, dan menene za a ce a yi kwantan ɓauna? Babu dalili akan haka. Jama'ar Musulmi, mun gane wannan da kyau? Shela za a yi a ce jama'a za a kashe wane dan wane rana kaza, ko kuma jama'a ku je ku kamo wane, duk inda kuka gan shi ku kashe shi. Wannan shine tsari na shari'ar Musulunci. Amma a ce a fakaici lokaci kaza, a je a yi kwantan ɓauna, a rufe fuska, a yi kaza, a yi kaza, to wannan shi ke tabbatar maka da wannan shine hakikanin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hana. Allah ya ce to mutanen kirki ba sa yin haka, muminai ba sa yin haka, wala yaznun, sannan ba sa yin zina. A nan Allah Maɗaukakin Sarki ya kwatanta kisan kai da zina, domin dukkanin al'umma baki ɗaya, musulmi da kafirai, sun san cewa ɗabi'ar zina muguwar ɗabi'a ce. Ina za ka gane haka? Me yasa Allah ya kwatanta wannan aikin da zina a nan? Ka taɓa ganin wanda yake zina yana sanar da jama'a a zo rana kaza ga watan kaza a wuri kaza zai zina da wance? Mai aure fa cewa yake jama'a rana kaza ga watan kaza a zo za a ɗaura auren shi da wani wance. Haka ne? Wanda ya laifin da za a kashe shi sa rana ake, ranar kaza ga watan kaza za a kashe shi. Wanda kwa ba laifi ya ba fa, kisa ne za a yi nan mummuke, ana sa rana? A ɓoye ake yi. Sirrin haɗa munin kisan kai na mummuke kenan da zina. Kamar yadda zina mai yinta a ɓoye ke yinta, haka mai kisan kai ba tare da gaskiya ba, ba tare da dalili ba, a ɓoye ke yi. Hikimar da ta sa Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa su kenan. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Sannan Fau fau fau, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ba zai ceci dukkan mutumin da ya kashe ran mumini da gangan ba sam. Ka san kuwa a duk dandalin kiyama bayan Allah Maɗaukakin sarki babu wani annabi ko manzo, mala'ika ko shehi, wali ko wane ne wanda ya kai darajar manzon Allah wajen nau'ukan ceto. Manzon Allah yana da shafa'atul uzma al-kubra, manzon Allah yana da shafa'atun khassa. Manzon Allah kadai shine a fagen kiyama zai ceci mutumin da ya mutu ba da kalmar shahada ba, yana kafiri, shine Abu Talib. In ba manzon Allah ba, babu wanda yake da wannan matsayin. Dukkan muminin da ya saurari kiran sallah, aka gama kiran sallah, ya yi addu'a ya ce: Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma was salati qa'ima ati Muhammadan alwasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Manzo Allah ya ce: hallat lahu shafa'ati yawm al-qiyama. Hadisi ne sahihi, al-Imam Ahmad da Muslim suka ruwaito shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk sanda aka kira sallah ka karanta wannan addu'a: ya Allah, kai ne ubangijin kiran sallan nan mai cike da albarka, ka baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallama matsayi mai girma abin yabo wanda kowa yake sha'awar shi. Manzo Allah ya ce in kai mishi wannan addu'a sadda duk aka kira sallah, ya tabbata shi kuma zai cece ka. Me wannan hadisi yake tabbatarwa? Tabbas manzo Allah yana da ceto. Kaji daga cikin waɗanda manzon Allah zai ceta akwai masu nau'ukan sabo kowane iri, daga ciki har da wanda ya mutu mushirki kama Abu Talib. Amma kuma ya zo a cikin hadisi sahihi wanda al'imamun Nasa'i ya ruwaito a cikin Sunan Kubra, da al'imamu Ibn Hibban, da al'imamu Abubakar ibn Abi Shaiba, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: inna Allah aba alayya man qatala mu'mina. Nayi na yi Allah ya mini izini in ceci wanda ya kashe mumini, amma Allah ya ce sam ba zai bani wannan ceton ba. Qala ha thalatha, so uku manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi haka: inna Allah aba alayya man qatala mu'mina, wanda duk ya kashe mumini, na yi na yi Allah ya taimake ni in cece shi ranar kiyama. Manzan Allah ya ce Allah ya ki, sam ya ce ba zai ba da ceton shi ba. Dukkan laifi gaba ɗaya za a bai manzan Allah ikon ya ceci mai wannan laifin, amma sai wanda ya kashe mumini. Sai ka koma ka sake tunanin menene ayar can ta ce: wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha. Zai zauna dindindin a cikin wutar jahannama, zaman da babu fita. Wannan shine dalilin da ya sa manzan Allah ba zai iya fitar da shi ba. Ka ji matsayi irin nashi, Allah ya ba shi darajar da zai ceci mushiriki irin mushiriki Abu Talib, amma da kanshi ya ce ya shiga ya fita, ya hau ya tashi ya faɗi akan Allah ya ba shi ceton wanda ya kashe mumini. Wannan ana maganan mumini gama garin mumini, ba annabi ba, ba manzo ba, ba malami ba, mumini wanda ya kashe mumini, manzon Allah ya ce Allah bai ba shi ceton shi ba. Don haka ina waɗanda suke kisan kai da tunanin cewa uqtulu Yusufa aw tarhuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Fikra yahudiyya, tunani ne irin na Yahudawa. Ku je ku kashe Yusuf ko kuma ku ɗauke shi ku ɓatar da shi, sai ku samu fuskar mahaifinku ta warku gare ku, ubanku ya saka muku fuska, daga baya sai ku tuba ku zama mutanen kirki. Abin da suke cewa kenan. Duk wanda kuka kashe ku je ku kashe, in kuka je kuka yi umara kuka yi dawafi Allah ya yafe muku. Ƙarya ne. Za ka zauna a wutar jahannama zama dindindin, babu ranar fita, har manzan Allah bai isa ya fitar da kai ba. Ka haka ce manzan Allah bai fitar da kai, duk wanda ya ce zai cece ka ya yaudare ka. Duk wanda ya gaya maka ga wani ɗawafi ko ga wani ƙurbani ko sadaka da za ka yi wadda za ta kankare maka wannan zunubin, ƙarya ne.
Za mu zo mu bayyana sirrin haka na biyu. Sirrin farko kaji shine domin Allah da kanshi ya ce zai zaunar da wanda ya kisan kai a cikin wutar jahannama zama dindindin, zaman da babu fita. Sirri na biyu fa zai bayyana a wannan wuri wanda za mu karanto muku fatoyi na ainihin manya-manyan malamai. Menene malaman fiƙihun musulunci tun daga kan sahabbai suka ainihin tabbatar da fatawa game da ainihin wanda ya kashe ran mumini? Gabana nan littafin Sharhul Aqidatul Wasatiyya ce ta Sheikh Muhammad Harras. A idda malamin da ya kawo wannan aya da muke tattaunawa a kai sai ce: وقد ذهب ابن عباس وجماعة إلى أن القاتل عمدا لا توبة له. Daga cikin malaman salaf, malaman farko, magabata, mutanen kirki, sahabi Abdullahi dan Abbas da wasu manya cikin malaman fikihu sun tafi akan cewa wanda duk ya kashe mumini, ko ya tuba, Allah ba zai karɓi tuban shi ba, ko ka ce astaghfirullah. Ina son in tabbatar muku da cewa ba a taɓa samun mas'ala wadda laifinta ya kai wadda malamai suka taɓa wannan maganar ba tun daga salaf. A ce ka buɗe baki ka tuba, wani malami ya ce sam, Allah ba zai karɓi tubanka ba. Wannan ita ce matsala ƙwaya ɗaya, ita ce ta farko kuma ita ce ta ƙarshe. Domin ko gunki ka bautawa, in ka buɗe baki ka ce astaghfirullah, malamai sun yi haɗu akan cewa Allah zai gafarta maka. To amma kisan kai fa, Abdullahi dan Abbasin ya ce ko ka tuba babu tuban. Me yasa? Shine ku koma ayan nan dai, khalidan fiha. To sannan dalili na biyu zai bayyana a cikin bayanan nan. Hatta qala Ibn Abbasin, kai har ma dai sai da Abdullahi dan Abbasin ya ce, inna hadhihi al-aya, ai ita wannan aya wadda take maganar cewa wanda ya kashe mumini zai zauna a wutar jahannama dindindin, min akhiri ma nazal, tana daga cikin ayoyin ƙarshe da suka sauka a cikin Alqur'ani. Wa lam yansikha shay'un, ba a samu wata aya ta biyo bayan ta ta shafe ta ba. Ma'ana aya ce muhkama mu'abbada bi ta'bidil Qur'an. Wannan magana al-Imam al-Bukhari shi ya ruwaito ta a cikin ainihin kitabut tafsir. Hakanan al-Imam Muslim ya ruwaito ta shi ma a cikin kitabut tafsir daga cikin littafansu as-sahih. Kun ji abin da ɓangare na farko na manyan malamai daga cikin malaman farko suka faɗi. Sai Malam Harras ya ce, wasahihu anna alal qatil huquqan thalatha. A gaskiyar lamari, abin da ya sa waɗancan malamai suka ce wanda ya kisan kai ko ya tuba ba za a karɓi tuban shi ba, saboda duk wanda ya kisan kai yana da nauyi uku ne a kan shi. Haƙƙan lillah, akwai haƙƙin Allah a kan shi, domin Allah ne ya halicci wannan rai, kuma Allah bai halatta a kashe wannan ran ba, bai ba da wata doka a kashe ba. Ba ka ga kaza da za ka yanka ta ko wata dabba, sai ka ce mata bismillahi Allahu akbar sannan ka yanka ta. Hamzari kake gabatarwa zuwa gawa? Zuwa ga wanda ya halicce ka ya halicce ta, cewa da sunan Allah, wato Allah ne ya sa ni. Sannan wallahu akbar, Allah da ya fi ni ya fi ki shi ya halatta mini in kashe ki. In ba haka ba bai halatta ba. Domin tsuntsu da za ka gutsura wuyan shi, kaza ce ko ba kaza ba, tsadda ce da ba a cin naman ta ko kuciya ce, kowane irin tsuntsu ka kashe shi, ka je ka jefar da shi, baka ci naman ba, ba wani amfani kai da shi ba. Hadisi ya zo sahihi a cikin Musnad al-Imam Ahmad da Sunan Abi Dauda da Sunan Ibn Majah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce tsuntsun zai zo gaban Allah yana dirga yana tsalle ranar alkiyama, yana cewa ya Ubangiji, ka tambayi wane me yasa ya kashe ni, ba cin nama na zai ba. Tsuntsu kenan, saboda ka kashe shi bi ghairi haqq. Tsuntsu wuyan shi na zubar jini, yana Allah ka tambayi wannan me yasa ya kashe ni, ba ci na zai ba. Zalika yawmul haqq, wannan ita ce ranar gaskiya. To kun ji haƙƙi na farko jama'a, duk wanda ya kisan kai akwai haƙƙin Allah a kan shi.
Don ya kashe wa Allah halitta. Domin Allah yana da dalilin da ya wannan halittar, yana da dalilin da ya sa wannan halittar ta zama tana da ra'ayi da ɗabi'a irin yadda ta zama. Idan ba Allah ne ya ga wannan ra'ayi da ɗabi'a ya saba mashi ba, ya ce a kashe shi, duk wanda ya kashe shi ya kashe wa Allah halitta bi ghairi haqqin. Don haka Allah yana taqadi, Allah na bin shi bashin ya kashe mishi rai. Wa haqqan lil waratha, sannan akwai haƙƙin magada. Suwaye magada? 'Ya'ya, mata, iyaye. Duk wata rashin lafiya da wata larura da wata kunci da yunwa ko kishirwa da wulakanci da wannan ɗa zai samu, wanda da uban shi na da rai ba zai shiga ba, haƙƙin yana kan wanda ya kashe shi. Za ka iya da wannan haƙƙin? Duk sanda wannan mata za ta buɗe baki ta yi kuka ko ta zub da hawaye saboda wani zalunci da ya same ta wanda da mijin na nan da bai same ta ba, wannan da ya kashe mijin shi yake da wannan alhakin. Za ka iya ɗaukar wannan? Wa haqqan lil qatili, sannan kuma akwai haƙƙin shi wanda aka kashe din, haƙƙin wanda aka kashe. Tare da cewa wanda aka kashe ɗin nan, da a ce da kanshi zai baka izinin cewa wane ka kashe ni, shi da kanshi ya ce kuma na halatta maka, na yafe maka, idan ka kashe shi, har yanzu Allah Maɗaukakin sarki yana bin ka bashin kayi kisan kai. Ina za mu gane haka? Shi kanshi da aka kashe shin, da ba kashe shi aka yi ba ya kashe kanshi da kanshi, sai Allah ya babbaka shi a cikin wuta saboda ya yi kisan kai, ya kashe kanshi. Ya zo cikin hadisin Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce, wanda ya sha guba, ya kwankwaɗi guba, ya kashe kanshi, zai ta kwankwaɗar wannan guba har kiyama ta tashi, zai ta kwankwaɗar ta kuma har zuwa ya wuce wutar jahannama. Wanda ya buga wa kanshi wani makami ya kashe kanshi da kanshi, haka zai ta caka kanshi wannan makami har kiyama ta tashi, sannan daga nan kuma har zuwa wutar jahannama. Wannan shi da kanshi kenan da ya kashe kanshi, shi da kanshi kenan da ya baka izinin ka kashe shi. Ina kuma kai da ka kashe shi ba tare da ya baka izini ba? Ina kai da ka kashe shi ba tare da Ubangijin da ya halicce shi ya baka izini ba? Fa haqqullahi yasqutu bit-tauba. Malam ya ce haƙƙin Allah yana saraya, yana sauka idan aka tuba. Wannan maganar amsa ce, rabin amsa ga fatawar Ibnu Abbasin, domin Ibnu Abbasin da ya ce babu tuba, abin da yake nufi tuba ba za ta yiwu ba, ko ya yi ba ta yiwu ba. To nan kuma me yasa wasu malamai suka ce in ya tuba ta yi? Na'am, saboda Allah Maɗaukakin sarki yana da ƙa'ida: faman taba fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Wanda ya ce Allah na tuba, Allah zai saurari tuban shi, Allah zai karɓi tuban shi. Matuƙar ji abin da Akhdar ya ce, wa shurutu taubati annadamu ala ma fata wan niyyatu alla ya'uda ila dhanbin fima baqiya alaihi min umrihi. Ina tabbatar muku da cewa waɗanda suka kashe Malam Ja'far ba su tuba ba, ƙarya suke. Har yanzu a shirye suke da duk wanda zai matsa musu akan sai an tona asirin malam kashe Malam Ja'far, shi ma za su kashe shi. Don haka ba su tuba ba. Ahalari cewa yake wa shurutu taubati an nadamu ala ma fata, yin nadama, wan niyyatu alla ya'uda ila dhanbin fima baqiya alaihi min umrihi, ya kuma kudurci niyyar cewa fau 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 ba zai sake ainihin koma zuwa ga wani zunubi ba, ba ma wannan mugun zunubi ba, kowane iri. Daga watanni 3 zuwa yanzu da suka ga an matsa, Asirinsu yana dab da ya tonu. Shine sai suka fara bayyana guilty conscious, sai suna son taro da wani, don Allah mai girma gwamna kaza ya taimake su, suna so don Allah za su zauna da wani. Don Allah mai alfarma wane ya taimake su, suna so za su zauna da wani. Don Allah His Excellency wane, mai alfarma wane ya taimake su, don Allah suna da magana da wani. Me yasa? A wane yana ginin masallaci, don Allah a je a kai mishi taimako. Kwamishina wane, kai ne a gani da yankakken wando da dogon gemu, tafi ka je ka kai musu taimako. Don Allah wane ya daga wurin sai da maganin shi zai siyar, don Allah je ka a bada kuɗi ko nawa ne a siya, don Allah so ake a zauna lafiya da shi. Me yasa ba a tuba ba kenan? Wanda ya tuba fitowa yake ce jama'a ala fanzuruni, yace jama'a ku ganni nayi amma na tuba, Allah ya yafe ni. In ya so daga nan ya shirya koda menene zai faru. Wannan ita ce tuba ta gaskiya. Domin rashin bayyana da rashin bayyana wanda ya kashe Malam Ja'far, ɓarnarta ita ce za ta iya jawo a afka ma wanda bai ci ba bai sha ba. Ashe wanda ya san yayi abin ya fito ya bayyana kanshi ta fi sauƙi gare shi da kuma alhakin waɗanda zai ɗauka. Saboda hadisin Abu Dauda da aka fita sallar isha, wani ya danne wata mata ya zina da ita, tana kururuwar ihu, sai ya ƙwace. Yana kwacewa sai wani bawan Allah ya zo kanta, lafiya baiwa Allah wane ne? Da ta tashi sai ta ci kwalar wannan. Jama'a suka zo aka yi cincirundo a kan shi, ya ce ya zo kwatatta ne. Aka ce a'a, tun da aka same ka a hannunta kai ne. Tun rantsuwar duniya da salati ya aka ce ba a yadda ba, aka kai shi aka ɗaure a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan an yi sallar la'asar aka tara jama'a za a jefe shi, ya haƙura ya karɓi ƙaddara. Wannan da ya san shi ya zina sai bayyana, ya ce wa manzon Allah a sake shi. Ya aka ya ce ai ba shi ya ba, shi ne ga yadda aka yi, ga yadda aka yadda ya bada labarin nan haka ne. Aka sake shi, jama'a suka yi kukan kura suka cafki wancan. Manzo Allah ya ce ku bar shi, ya tuba tuban da da za a raba shi ga mutanen Madina ya wadace su su shiga aljanna. Me yasa? Ya bayyana tuba a jama'a a daidai lokacin da ba a afkawa wanda bai ci ba bai sha ba. Za a afkawa wanda bai ci ba bai sha ba. Jama'a kun fahimci wannan da kyau? Saboda haka rashin bayyanawa ko rashin bayyana ko tsoron a bayyana ko tsoron su su bayyana, wannan duk ba shi ne daidai ba. Dole ne a matsa sai an gano su wane ne suka yi wannan ɗanyen aikin. Ya rage wane mataki za a ɗauka a kansu. Amma a ja baki a yi shiru saboda tsoron me zai biyo baya ga waɗanda suka matsa suna magana. A 'yan sanda za su kama su su je su firgita su a Abuja. Za a je a yi tacirin wani, a je a sa mai wutar lantarki a bashi azaba. Za a je a ƙona gidan wani, za a je a ƙona ma'aikatar wani, za a je a yi kaza, wani za a yi mai kazafi, wani za a yi mai kazafi. Wallahi tallahi ba gudu ba ja da baya, ba gudu ba ja da baya. To jama'a kun ji, malamai suka ce game da haƙƙin Allah, idan wannan da ya kisan kan ya tuba tuba ta gaskiya, ana fatan Allah ya yafe shi. Wa haqqul waratha yasqutu bil istifa'i fi dunya aw al af. Su kuma magadafa, yaya za a iya kwaranyewa game da haƙƙinsu? Shine a biya su diya kuma su yafe. Diya ta kisan kai na ganganci ta sha bamban da diya ta kisan kai na kuskure, domin kisan kai na kuskure kafara ce ta azumi na wata 2 ko kuma 'yan tabawa. Wannan shine abin da ƙur'ani ya faɗi. Sannan dangin wanda ya kisan kai na kuskure za su biya diyar raƙuma 100 a cikin shekara 3.
Wannan shine abin da ya tabbata a Qur'ani da sunna da ijma'in malamai baki ɗaya. To amma kisan kai na ganganci fa, hukuncin shi shine kisa. Hukuncin shi shine kisa. Wannan mutum ko da ƙwaya ɗaya ne aka kashe shi, waɗanda suka kashe shin nan kuma ko su wane ne, kuma ko gari guda ne. Saboda kwarto na shigowa kwartanci a wani gida, wani yaro ƙarami sai ya tona asirin shi. Da kwartan da matar da kwartan ke nema sai suka danna yaron suka kashe. Sai Sayyidina Umar ya haɗa su su biyu, da kwartan da matar, sai ya kashe su. Sahabbai suka ce mishi, me yasa bayan Allah ya ce annafsu bin nafsi, ran da ya kashe rai a kashe shi? Umar ya ce gaskiya ne. Ya ce ba wai mutum biyu ba, ko da mutanen Sana'a, wato mutanen ƙasar Yaman gaba ɗaya suka haɗu akan kashe wannan yaron, zan kashe su. Shine gaskata annafsu bin nafsi, domin kisan kan yana komawa ga kowa ne da gwargwadon wanda ya yi shi. Da wanda ya ba da taimako na koda cewa binan yanzu ya binan har aka je aka kashe shi, sanda aka gano wannan da ya kwatancen shi ma kashe shi za a yi. Balle wane ne ya ɗibi kuɗi ya bayar, wane ne ya ɗauko haya killers, wane ne direban motar, su wane ne suka tsaya wuri kaza suna dubawa, su wane ne suka tsaya wuri kaza suna dubawa, dukkansu sai an kashe su. Wannan ita ce shari'ar Allah. Idan ba haka ba, to sai a samu magada sai su yafe. Rigiji gabji. Idan yanzu aka gano waɗanda suka kashe Malam Ja'far, aka zo aka tona asirinsu a wurin nan, to matsalar ita ce Malam Ja'far yana da wasu 'ya'ya'yan ƙanana waɗanda har yanzu ba su kai shekara 2 ba. Ma'ana waɗannan yaran za a jira nan da shekara 18 ko 20 mai zuwa su balaga su hankali, a nuna musu damejin da aka yi musu bayan an nuna musu waye ubansu tukuna, sannan a kan me aka kashe shi, sannan a ji waɗannan yara za su yafe ko ba za su yafe ba. Kenan babu wata hukumar 'yan sanda, babu wani shugaban ƙasa, ba nan ba, ko mahaifin Malam Ja'far yanzu bai isa ya yafe jinin Malam Ja'far ba, sai dai ya yafe da gwargwadon haƙƙin shi. Ashe matsalar ba ƙarama ba ce. Matsalar ta wuce yadda 'yan siyasa suke neman su wasan kura da ita, su rena hankalin mutane, su mai da ahalus sunna wawaye. Matsalar ta wuce nan. Wa amma haqqul qatil, to haƙƙin wanda aka kashe fa, malam ya ce fala yasqutu, shi wannan haƙƙin baya faɗuwa hatta yajtami'a bi qatilihi yawmal qiyama, har sai sun haɗu da wanda ya kashe shi a filin alkiyama. Wa ya'ti ra'suhu fi yadihi, ya zo da kanshi a rungume a hannun shi. Wa yaqulu ya rab, ya ce ya Ubangiji, sal hadha fi ma qatalani, tambayi wane me yasa ya kashe ni, mene mishi ya kashe ni. A wannan rana kuwa ɗa baya yafe wa uban shi, uba baya yafe wa ɗa, saboda wannan rana ce da kowa ya san cewa in lissafi ya karye mai to wuta zai je. Don haka duk inda yake da wani ragowar canji sai ya tsaya karɓa abin shi, babu wanda zai yafe wa wani. Jama'a, wannan ƙarashen magana ita ce cikon maganar Abdullahi ɗan Abbas da ya ce wanda ya kisan kai babu tuba. Ta ina baka tuba? Kana nan duniya yana can lahira, sai ka je ka same shi a can kuma babu yafewa. Don haka ku gaya min yadda wanda ya kisan kai zai fita daga jahannama. Ku gaya min yadda manzon Allah zai cece shi bayan manzon Allah da kanshi ya ce nayi nayi, Allah bani ceton shi ya hana ni. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Idan muka fara sharar fage kuwa dangane da abin da ya shafi kisan annabawa da malamai, sai muga cewa shahararren abu ne Ga sarakunan gargajiya da ainihin miyagun 'yan siyasa, sannan da mahassada da kuma waɗanda suke bin son zuciya da duk wani wanda bai yadda a kawo gyara ba, to shahararren abu ne kashe annabawa da malamai a tsakaninsu. Annabi Ibrahim ya yi wa'azi ga jama'a shi, ya wa'azantar da su a daina bautar gunki, a daina bautar taurari da rana da wata, a bauta wa Allah shi kadai. Amma kai co, duk ba su ji wannan wa'azin ba. Daga cikin wa'azin nashi ya ce musu: "Afata abuduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum?" Yanzu nan kuka rabu da Allah kuke bautar wani abin banza da ba zai amfanar da ku ba? Uffin lakum, kai canku, Allah wadaranku. Wane ne ya ce mai wa'azi ba zai ce tur da kaza ba? Ga Annabi Ibrahim yana cewa al'umma har da uban shi a ciki yana cewa uffin lakum, tur da ku, kai canku, Allah wadaranku. Wali mata abuduna min dunillah? Kai co, Allah wadarai, tur da abin da kuke bauta wanda ba Allah ba. Wane ne ya ce ba a condemning, ba a rugurguza, ba a zagin duk abin da ake bauta wanda ba Allah ba? Na'am, sai inda tsoron in kun zagi wannan abin za su dawo su zagi Allah. Amma in ba haka ba, babu dalilin da ya hana ku ce Allah wadaran kaza, tur da kaza da ake kaza, aikin banza ne. Gashi Qur'ani yana gaya mana Annabi Ibrahim ne, yana daga cikin mutanen da suka fi kowa hikima da iyawa wajen wa'azi, amma cewa yake uffin lakum, kai can ku, wali mata abuduna min dunillahi afala ta'qiluna? Ba ku da hankali ne? Mahaukata ne ku? Kalu, sai suka ce me? Harriquhu, ku kona shi, wansuru alihatakum, ku taimaki allolinku, in kuntum fa'ilina, in dai da gaske kuke to ku marmaza ku tashi ku kona shi. Jama'a kun ji, wannan na daga matakan farko na ainihin yadda sarakunan gargajiya da 'yan al'ada da masu shirka suke ainihin wato tayan ma'annaba don su yi yunkurin kashe su. A wani wurin kuwa Allah ya ba mu labari cewa ya fama kana jawaba qaumihi illa an qalu qutuluhu aw harriquhu. Da Ibrahim ya musu wa'azi, babu amsar da suka bayar sai suka ce ku kashe shi ko kuma ku kona shi. Fa anjahu Allahu minan nar, sai Allah ya kuɓutar da shi daga wutar da suka wurga shi cikinta. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yu'minun. Lallai waɗannan ayoyi, waɗannan maganganu, to abubuwan lura ne ga mutanen da suka yi imani da Allah. Waɗannan ayoyin, jama'a, suna nuna mana duk wani sarki, duk wani mai mulki, duk wani mushirki, duk wani arne ba a shirye yake da ya karɓi saƙon annabawa ba. In ya ga za a matsa mishi da lallai sai saƙon ya bayyana, to zai yunkurin kashe wannan mai isar da saƙon. Yusuf tun yana ƙarami suka yi hasashen me zai zama, mecece manufar shi za ta kasance a gaba, suka yi yunkurin su kashe shi. Menene ainihin suka ce? Cewa suka yi uqtulu Yusufa, ku kashe Yusuf, aw tarahuhu ardan, ko ku jefa shi wata ƙasa, yakhlu lakum wajhu abikum, wadda zai sa ku samu fuskar mahaifinku, wa takunu min ba'dihi qauman salihina. In ya so sai ku ainihin zama mutanen kirki, ku tuba daga baya. Waɗannan su ne tushen Yahudawa, tushen Yahudawa. Duk inda ka ji kisan kai a cikin annabawa da malamai, to wannan ita ce ranar da aka fara yin wannan shawarar. Su ne 'ya'yan Annabi Yaƙub, waɗanda su ne suka waye gari suka zama fitinannu da yawa daga cikinsu daga baya da jikoki. Su ne suke taron farko a nan akan za su kashe ɗan uwansu. Saboda me? Saboda Allah ya yi mishi wata baiwa, kuma suna hasashen zai mishi wadda su kuma ba su da ita. Wannan shine dangane da Musa. Ji abin da Allah ya ba mu labari. Allah ya ce waja'a rajulun min aqsal madina yas'a. Wani mutum ya zo Daga can cikin wannan gari na su Annabi Musa, cikin gaggawa, kala ya Musa, ya ce ya kai Musa, innal mala'a, manyan gari, sarakunan gargajiya da 'yan siyasa da manyan shehunnai da hujubbai, ya tamiruna bika, suna nan su ne maka makirci, suna nan su ne maka kulle-kulle, liyaqtuluka, dan su kashe ka. Fakhruj, ka fita, inni laka minan nasihina, ina yi maka ainihin nasiha. Jama'a kun ji, manyan gari suke kutu-kutu, suke taro akan kashewa, kashe annabin Allah Annabi Musa. Annabi Musa ya zo da barna ne? Gyara ya zo da shi. Ji wani wurin da aka shiga aka fita, aka faɗi aka tashi a fadar Fir'auna, Musa ya ƙure Fir'auna. Aka gayyato malaman Fir'auna, Musa ya ƙure su, suka dawo suka musulunta. Da Fir'auna ya rasa mafita sai ya ce me? Wa qala Fir'aunu zaruni aqtul Musa wal yaɗu rabbah inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yuzhira fil ardi al fasad. Fir'auna ya ce jama'a ku banni in kashe Musa, inda gaske yake kiraye ubangijin nashi ya zo ya kare shi. Ina jiye muku tsoron Musa zai canza muku addini ya kawo muku wani sabon addini. Ina jiye muku tsoron Musa zai bayyana barna a bayan ƙasa. Wa qala Musa, shi ko Musa sai ya ce inni ustu bi rabbi wa rabbikum, ina roƙon Ubangiji, wato ina neman Ubangiji na ya tsare ni, wanda kuma shine Ubangijinku, min kulli mutakabbirin, daga duk wani mai girman kai. Ai maka wa'azi ka ƙi ji. Alkibru batrul haqq wa ghamtun nas. Kin gaskiya da rena mutane shine girman kai. Ka ce wane ya isa ya gaya mun, dan haka a kashe shi. La yu'minu bi yawmil hisab, duk wani mai girman kai da bai yarda da ranar sakamako ba. Wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imana. Ashe cikin fadawan Fir'auna akwai wani mumini, amma yana ɓoye imanin shi. A wannan ranar ce imanin zai bayyana. Sai ya ce a taqtuluna rajulan, yanzu nan sai ku kashe mutum, an ya ƙula rabbi Allah, dan ya ce Allah ne Ubangiji na, wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum, ya zo muku da hujjoji daga wurin Ubangijinku. Wa in yaku kadhiba fa alaihi kadhibu, ku rabu da shi, in ƙarya yake ƙaryar shi za ta bayyana. Wa in yaku sadiqa, idan abin da ya faɗa zai same ku da gaske ne, yusibkum ba'd alladhi ya'idukum, wasu daga abubuwan da yake gargada ku sai su same ku. Inna Allah la yahdi man huwa musrifun kadhab, Allah baya shiryar da duk wani mabarnaci maƙaryaci. Abin da muka so da ku kenan Kanawa, ku rabu da Malam Ja'far Mahmud Adam. Idan maƙaryaci ne ƙaryar shi ta bayyana, idan mai gaskiya ce abin da yake faɗa muku sai ku ga daga cikinsu sun faru. Amma kuwa kashe bawa dan ya ce Ubangiji na Allah ne, ya zo muku da hujjoji, kamar yadda laccan nan za ta zo ta bayyana jama'a. Malam Ja'far ɗin nan sai da ya ƙure malaman Kano kakaf ɗinsu da suke jayayya da shi a gaban sarkin Kano. Gaba ɗayan malaman daular Borno, daular Shehu, sai da ya gama ƙure su kakaf da suka kawo ƙara a gaban sarkin Kano aka gayyace shi. Wannan lacca za ta zo ta bayyana haka a yau insha Allahu ta'ala. Hujjoji ya zo muku da shi, ayoyi ne na Alƙur'ani, hadisai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ingantattu, ba tatsuniyoyi ba. Da sai ku rabu da shi, in ƙarya ce za ta bayyana. Yusuf Ali mai aljanu da aka rabu da shi, ƙarya shi ta bayyana ko ba ta bayyana ba? Ta bayyana. Wace irin shirka ce da ƙarya da damfara ta kuɗi wadda Yusuf Ali baya yi? Yayi. Majalisar fadar sarkin Kano da kanta sai da ta tabbatar da cewa kafiri ne. Majalisar sarkin Kano da kanta ta ɗibi malamanta suka tabbatar da cewa kafiri ne. Amma me ya faru?
Sai aka ce a rabu da shi. Da aka rabu da shi, ba gashi ya lalace ba? Me yasa ba a ce a rabu da Malam Jafar ba shi ma? Idan makaryaci ne, ƙarya shi ta bayyana. Idan mai gaskiya ce, gaskiya ta halinta. Sai dan an san mai gaskiya ce, kuma gaskiyar za ta halinta, kuma ba a shirya a ɗauki gaskiyar ba, ba a shirya a yi gyara ba. Allah ya kiyaye. Wannan ita ce maganar Mu'minu Ali Fir'aun. Amma akwai wata magana da Mu'minu Ali Fir'aun yawa masu mulki. Gata, ya ce: ya ƙau, ya ku jama'ata, lakumul mulkul yawma zahirina fil ardi. A yau ku kuke da sarauta, a yau ku kuke da sarautar Kano, ku kuke riƙe da siyasar Kano. A yau ku ne da sarauta. Your Royal Highness, His Excellency, His Eminency, kowane ne, Honorable, shi ne yake cewa: ya qaumi lakumul mulkul yawma zahirina fil ard. A yau kuke da mulki, kun yi ƙarfi a bayan ƙasa. Ku kashe wanda kuka so, ku bar wanda kuka so. Ku taimaki wanda kuka so, ku rusa wanda kuka so. Ku gina wanda kuka so masallaci, ku rusa masallacin wanda ba ku so. Ku naɗa wanda kuka so liman, ku cire wanda kuka so liman. Lakumul mulkul yawma zahirina fil ardi. A yau ku kuke da mulki, Kano ta ku ce, sai yadda kuka ce, yadda kuka yi haka za a yi. Hukumar 'yan sanda a ƙarƙashin ku take. Wanda ko ga dama za ku iya bin shi har mafi nisan sahara, ku je ku kamo shi, ku je ku saka shi a prison. Za ku iya kai shi wuri mafi nisa, komai 'yancin wannan wuri, ku je ainihin ku kamo shi. Amma tambayar, faman yansuruna min ba'sillahi in ja'ana? Idan azabar Allah ta zo mana, wane ne zai taimake mu? Idan azabar Allah ta zo mana, wane ne zai taimake mu? Tambayar da muke muku, idan annoba ta afko ƙasarku, waye zai taimake ku? Idan bala'i ya faɗo ƙasarku, waye zai taimake ku? To amma bari ku ji jawabin Fir'auna. Qala Fir'aun ma urikum illa ma ara. Fir'auna was a great philosopher. Ya ce abin nan da na gaya muku shine na ga ya dace da ku. Musa zai canza addini ne. Wa ma ahdikum illa sabilar rashad. Ni kuma na zo ne in shiryar da ku hanya mai kakkiya. Wa qala allazi amana, muminin nan bai gaji ba, ya ce ya qaumi, ya ku jama'ata, inni akhafu alaikum mithla yawmil Ahzab. Ina je muku tsoron irin ranakun da suka faru ga wasu ƙungiyoyi waɗanda suka gabace mu, mithla da abi qaumi Nuhi, kamar al'amarin da ya faru ga mutanen Annabi Nuhu, wa Adin, da Adawa, wa Samuda, da Samud, wallazina min ba'dihim, da waɗanda suka zo a bayansu. Wa mallahu yuridu zulman lil ibad. Allah baya nufin ya zalunci kowa cikin bayi. Wannan wa'azi ne daga Ƙur'ani, wannan wa'azi ne, saƙo ne daga Allah. Ya isa ya isa ga kunnen duk wanda ya cancanta ya isa. Jama'a, kun ji kisan annabawa a fadar Fir'auna, kisan annabawa a majalisar Fir'auna, amfani da ƙarfin mulki na gargajiya da na gurguzu domin a ainihin rufe bakin masu wa'azi. Idan kuma sun ƙi, to a yunƙurin kashe su ko kuma kore su daga gari. Har wa yau Haruna ma bai tsira ba, domin lokacin da Annabi Musa ya tafi karɓo saƙo wurin Allah, ya bar shi shine wakilin shi ga Bani Isra'ila. Dawowa Annabi Musa ya samu al'amari ya rikice. Allah ya ce: walamma raja Musa ila qaumihi ghadbana asifa. Yayin da Musa ya dawo ya samu jama'a, sai ya dawo cikin fushi da damuwa. Kala, sai ya ce: bi'sa ma khalaftumuni min ba'di. Allah wadaran abin da kuka ɗauka a bayana kuka tsaye da shi a matsayina. A ajiltum amra rabbikum? Yanzu gaggawa ce.
Ta same ku game da al'amarin Ubangijinku, wato kuka kasa haƙuri har saƙon Allah ya zo. Wa alqal alwaha, ya zubar da allunan da Allah ya bashi na Attaura. Wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilayhi, ya kama ainihin wato kan Harun dan uwan shi yana fusga. Qala, sai Harun ya ce, ibna um, ya kai dan uwana, innal qauma istad'afuni, wallahi sun fi ƙarfi na ne, wa kadu yaqtulunani, har ma suka kusa su kashe ni. Fala tushmit biyal a'da, kar ka sa abokan gaba kuma su yi mini dariya. Wala taj'alni ma alqawmi zalimin, kar ka hada ni cikin mutane azzalumai. Mahallin shahid, wa kadu yaqtulunani, har suka kusa su kashe ni. Ashe in ka faɗi gaskiya ka shiga ka fita, to sai a ga babu makawa, sai me? Sai yunkurin kisa. Annabi Isa ma ba su ƙyale shi ba, domin Allah cewa ye fa bima naqadhihim mithaqahum wa kufrihim bi ayatillah wa qatlihim al-anbiya'a bighairi haqq wa qawlihim qulubuna ghulf bal taba'a Allahu 'alayha bi kufrihim fala yu'minuna illa qalila. Allah madaukakin sarki ya ce Bani Isra'ila, Yahudawa, yawan warware alkawarinsu da kafircewarsu da suke wa ayoyin Allah da yawan kashe annabawa da suke yi. Na'am, kisan annabawa abu ne wanda ya fara bayyana kamar yadda muka faɗi tun da daɗewa kafin Annabi Musa, tun kafin Annabi Ibrahim, tun da jimawa. Amma al'amarin ya bayyana a cikin Bani Isra'ila kamar yadda za ka zo ka ji ayoyin da za mu yi ta kawowa da hadisan da za mu kawo za su bayyana cewa ba a taɓa samun al'ummar da suke kashe annabawa da manzanni da malamai sannan su je su buɗe shagunansu su ci gaba da kasuwanci kamar ba su yi komai ba. Ma'ana irin abin da mutanen Kano suka yi, su kashe malami, kafin awa 2 kowa ya koma ya buɗe kasuwar shi, an zo an buɗe dandalin siyasa, an ci gaba da harkoki, an manta. Manyan gari babu wanda ya zo wurin jana'iza, manyan gari babu wanda ya buɗe baki a gidan rediyo ko a jarida, babu wanda ya zo ya kawo saƙon ta'aziyya. Duk wani babba da ya taho in ya kuskuren biyowa ta hannunsu ba za su bar shi ba. Wannan ɗabi'ar Bani Isra'ila ce. Allah zai bayyana mana a cikin ayoyin nan yanzu yanzu. Allah yake cewa warware alkawari sai Bani Isra'ila, kafircewa ayoyin Allah sai Bani Isra'ila, wa qatlihimul anbiya, da kuma kisan annabawa bi ghairi haqqin, haka siddan, wa qawlihim, da kuma bakan magana da suke gaya wa annabawa da masu wa'azi, suke cewa qulubuna ghulf, zukatan mu a rufe suke, ba ma jin wa'azi. Allah ya ce bal taba Allahu alaiha, Allah ne ya danke waɗannan zukata ya rufe su bi kufrihim, saboda tsananin kafircin Yahudawa. Fala yu'minuna illa qalila, dan haka Allah ya musu baki ba za su yarda da Allah ba sai yan kaɗan daga cikin su. Sannan Allah ya ce wa bi kufrihim, haka nan kuma wani sabanta kafirci da suka yi banda kafircin su na da, wa qaulihim, da wata bakar magana wadda suka sake faɗi ala Maryam, suke faɗinta ga Maryam, buhtanan azima, ƙazafi mai girma da suke cewa Maryam mazinaciya ce. Wa qaulihim, da faɗan maganarsu da suke suna cewa inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulallah, mu muka kashe Almasihu Isa ɗan Maryam manzan Allah nan. Ma'ana wannan magana izgilanci ce, izgilanci suke yi. Ma'ana mu muka kashe din wannan da ake cewa manzan Allah nan, almasihun nan da ake cewa Isa ɗan Maryam. To da yake Allah bai yarda da wannan maganar ba, kuma ba su kashe shi ba din, sai Allah ya ce wa ma qataluhu, ba su kashe shi ba, wa ma salabuhu, ba su gicciye shi ba, walakin shubbiha lahum, kamannin shi aka ɗiba aka zuba wani. Wa innal ladhina ikhtalafu fihi la fi shakkin minhu, waɗanda suke saɓani game da shi Annabi Isa har wa yau a cikin shakka suke, shin shi ɗin ne ko ba shi ba ne? Allah ya ce ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a dhann, ba abin da suke bi sai zato, ba su da ilimi akan haka. Wa ma qataluhu yaqina, tabbas ba shi suka kashe ba, bar rafahu Allahu ilaihi, Allah ya ɗauke shi ne zuwa gare shi. Wa kana Allahu azizan hakima. Allah buwayayyen sarki ne sannan gwani ne. In ba Allah ba, yaushe ma Allah zai bari a rinka kai hari zuwa ga annabawan shi? Amma yana da hikima a cikin yin haka, don a gane su waye suke addinin da gaske. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Jama'a, Bani Isra'ila kenan. A wani wurin Allah Maɗaukakin sarki ya sake ba mu labarinsu da tarihinsu na yawan kisan annabawa. Allah ya ce, walaƙad ataina Musa alkitaba wa qaffayna min ba'dihi bir rusul. Haƙiƙa mun baiwa Musa littafin Attaura, sannan mun biyo bayan shi da manzanni ɗaya bayan ɗaya. Wa ataina Isa ibn Maryam albayyinat. Isa ɗan Maryam mun ba shi ainihin wato hujjoji. Wa ayyadnahu bi ruhul quds. Sannan mun sa mala'ika Jibril ya karfafe shi, yana bin bayan shi duk inda yake. To sai Allah ya dawo yana magana da Yahudawan wancan zamani da na yau da na gobe har tashin alkiyama. Allah ya ce, afa kullama ja'akum rasulun bima la tahawa anfusukum mustakbartum. Ya ku Yahudawa, ya ku masu ƙin gaskiya, ya ku azzalimai, ya ku masu danniya, ya ku masu murɗiyar mulki, a ce duk sanda wani manzo ya zo muku da abin da zuciyarku ba ta so sai ku yi girman kai. Fa fariqan kazzabtum, ku ƙaryata wasu, wa fariqan taqtuluna, ku kashe wasu. Wannan ɗabi'ar Yahudawa kenan. Abin da suke so, wani manzo ne zai zo musu da abin da suke so? Ba zai yiwu ba kuma, domin zalunci suke, mulki suke na gurguzu, bid'a suke, kafirci suke. Babu yadda manzo ko zai taho daga Allah ya zo da goyon bayan irin waɗannan nau'in mutanen. A ƙarƙashin wannan, duk wanda ya zo, idan suka ga cewa ba zai bi son zuciyarsu ba, sai su yi shelar cewa maƙaryaci ne. In ba haka ba fa, sai su ainihin ɗauki matakin kisa. Har wa yau kisan annabawa shahararriyar ɗabi'a ce cikin Yahudawa. Allah ya ce, wa idza qila lahum aminu bima anzala Allah, idan aka ce musu ku yadda da abin da Allah ya saukar, qalu nu'minu bima unzila alaina, sai su ce sam, za mu yadda ne kaɗai da abin da aka saukar mana. Wa yakfuruna bima wara'a, duk abin da ya biyo bayan abin da aka saukar musu sai su ce ba za su yadda da shi ba. Ba Yahude bai yadda da Injila ba, ba Yahude bai yadda da Alqur'ani ba. Wai a ce wasu kawai abin da suka yadda da shi shine saƙon Annabi Musa, shine Attaura. Sai Allah ya ce wa huwal haq, a halin abin da ya biyo bayan nasu din shi ma gaskiya ne, musaddiqan lima ma'ahu, wanda yake gaskata abin da ke tare da su. Idan da gaske ne Yahudawa kun yi imani, masu mulki da 'yan bid'a da duk wani azzalimi, idan da gaske ne kun yi imani da abin da aka saukar muku, falima taqtuluna anbiya Allahi min qablu? Me yasa tun da kuke kashe annabawan Allah in kuntum mu'minina, in ku mu'minai ne? Mun karanto a baya kisan kai ba siffa ce ta mumini ba. In ku muminai ne, me yasa kuke kashe annabawan Allah? Allah ya kiyaye. Kisan annabawa muguwar ɗabi'a ce a cikin Yahudawa. Ji abin da Allah ya ce, laqad sami Allahu qawlan ladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Haƙiƙa Allah ya ji bakar maganar da suke mishi, suke cewa Allah talaka ne, su ne wadatattu. Sanaktubu ma qalu, Allah ya ce za mu rubuta duk abin da suka faɗi. Wa qatlahumul anbiya. Ku duba abin da ayoyin nan suke hukunta mana shine kisan annabawa ya shahara cikin Bani Isra'ila, abu ne wanda ya zama rampa, ya yaɗu ko'ina. Don haka duk wani mugun aiki da Yahudawa suka yi, in Allah ya zo zai gargaɗe su game da wannan mugun aikin, sai ya goranta musu da kisan annabawa. Duk wata bakan magana da suka faɗi, in Allah ya zo zai mai musu da martani, sai ya ainihin haɗa musu da kisan annabawa. Gashi Allah ya ji muguwan maganar da suke, kuma Allah zai rubuta ta. Sai ya ce me? Wa qatlahumul anbiya bi ghairi haqqin. Haka kisan annabawa da suke haka siddan. Wa naqulu dhuqu azabal hariq.
Sai mu ce musu ku ɗanɗani ƙonanniyar azaba a cikin wuta. Har wa yau, kisan annabawa a cikin Yahudawa shahararren abu ne. Don haka na ɗaya daga cikin dalilan da Allah ya saka musu ƙasƙanci da wulaƙanci. Allah ya ce, wa duribat alaihim dhillatu wal maskana wa ba'u bi ghadabin min Allah. Aka ɗora musu ƙasƙanci da wulaƙanci a duk inda suke a duniya. Don haka sai suka waye gari cikin fashin Allah. Zalika, abin da ya ja musu wannan ƙasƙanci da wulaƙanci da fushin Allah, bi annahum kanu yakfuruna bi ayatillah, suna kafircewa ayoyin Allah ne, wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqq, kuma bighairi al-haqq, suna kashe annabawan Allah ba tare da sun ci musu ko sun sha musu ba. Zalika bima asaw. Allah ya ce wannan shine ɗanyen aikinsu, wa kanu ya ataduna, kuma irin ta'addancin da suke kenan. Don haka masu kisan annabawa, babu shakka, babu tantama, 'yan ta'adda ne, masu sabon Allah ne, kuma mugun aiki ne, rigiji gabji.